Maharan a ta bakin hukumomi sun yi ƙoƙarin kutsa kai ne cikin harabar sansanin da sojojin ke zaune domin katse musu hanzari, kuma dakarun da ke wannan sansani suka shiga misayar wuta tare da 'yan bindigar. An kuma yi kimanin awa ɗaya ana fafatawa. Hukumomi sun bayyana cewa bayan wannan misayar wuta an sami gawa ɗaya daga cikin 'yan bindigar sanye da kayan sojoji, yayin da da dama daga cikin 'yan bindigar suka ranta cikin nakare, wasu su ɗauke da raunuka na harbin bindiga. Dakarun kuma sun ce sun kwato bindiga ɗaya kila AK-47, albarusai da kuma gurneti kila gida guda biyar. To sai dai daga bisani an tsinci gawawwakin mutanen gari guda uku da ake kyautar zaton 'yan bindigar ne suka halaka su yayin da suke ƙoƙarin tserewa. A wani gefe kuma dakarun Operation Forest Sanity ne suka fafata da 'yan bindiga a yankin Gwagwada zuwa Sarkin Fawa a ƙaramar hukumar Cikun, inda a yankin Kafayyo dakarun wannan runduna suka sami nasarar halaka ɗan bindiga ɗaya da kuma ƙwato bindiga ƙila AK-47 guda ɗaya. Haka kuma wasu 'yan bindigar suka yi ta kansu yayin da suka tsinkaye sojojin wannan runduna, suka kuma bar baburansu guda biyu. An dai lalata sansanoni na 'yan bindiga a yankin Kafayo da Fako, Kofi da Gadani, in ji dakarun. Wannan dai na zuwa ne bayan da wasu rahotanni ke cewa dakaru sun sami nasarar halaka wani kasurgumin ɗan bindiga da ya addabi jama'a mai suna Dogo Mai Kasuwa. Ma'aikatar tsaro ta jihar Kaduna ta ce dakaru sun shaida mata halaka Dogo Mai Kasuwa da wani zubi ake kira Dogo Mai Miliyan, kwamandan 'yan bindigar da ake zargi da kaddamar da hare-hare da kuma satar mutane don neman kuɗin fansa a yankunan da ke kan hanyar Kaduna zuwa Kaciya da kuma wasu sassa na ƙananan hukumomin Cikun da Kajuru. Dogo Mai Kasuwa, wanda aka shaida cewa na sanya kayan soji koraye ɗauke da bindiga AK-47 yayin dukkan wani gumurzu da jami'an tsaro, ya sha jagorantar 'yan bindiga zuwa ayyukan ta'adda a jihar Kaduna. Ana ƙara zargin Dogo da halaka da dama daga cikin waɗanda ya kama yayin da aka gaza biyan kuɗin fansa ko kuma kuɗin fansar da aka biya ya kaɗan. A yayin gumurzu da mutanen wannan ɗan bindiga mai suna Dogo Mai Kasuwa dai, ma'aikatar tsaro ta jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Samuel Aruwan ta ce an samo bindiga ƙira AK-47 ɗaya, magazin wato gida na harsashi ɗaya, babura biyu da kuma tufafi na sojoji. Nura Muhammad Ringim, Taskar Vision, daga Kaduna a Najeriya.